Harun, idan mutum ya mutu, za ka ga ana ɗauko hotunansa. In ɗan fim ne, za ka ga ana ɗauko bidiyoyinsa. Idan an tashi ɗauko bidiyoyin, za a zaɓi bidiyoyin da ya shiga ta kamala ko sanda ya wani furici na kamala, za a dinga yaɗa shi. Harun, idan ba ma wannan ba, Harun, idan mutum ya mutu, za ka ji ana ta faɗan abubuwan alkhairinsa, duk wani abin sharinsa ba za a faɗe shi ba. Sannan Harun, idan ana faɗan wannan abubuwa na alkhairin wannan mutumin, za ka ga har ƙirƙira ake, ana yin ƙarya a kai. Harun, Allah shi masani ne ga duk abin da ka aikata, na fili da na ɓoye. Allah shi ne mafi hujja, ya san komai na rayuwarka, babu abin da bai sani ba. Kada ka jira cewar su wane in ka mutu za su yi ta faɗan abubuwanka na alkhairi. A'a, ka yi su da gaske kawai, ka aikata abubuwa na alkhairin da gaske kawai. Yanzu ne muke da lokaci. Harun, duniyan nan mai karewa ce. Duk lokacin da kai sallah a zahar, kada kai tunanin za a yi la'asar da kai. Duk lokacin da kai la'asar, kada kai tunanin za a yi magariba da kai. Duk sanda kai magariba, kada kai tunanin za a yi isha da kai. Haka in kai isha, kada kai tunanin asuba za ta zo ta same ka. A tsakankanin wannan lokacin dole akwai wata rana da za ka zo ba za ka riski wata sallar ba sai a makwancinka. Harun, don haka ka bi Allah, ka kyautata mu'amalarka da kowa. Kada ka jira sai an zo ana yaɗa wasu abubuwanka, a dinga zaƙulo masu kyan ana ɓoye marasa kyan. Harun, ka sani Allah da ya tashi kafa hujja a kanka, yanzu yanda ka fito daga gida, mahaifiyarka ba ta san me kake aikatawa ba, ba za ta sani ba. Mahaifinka ba zai sani ba, yan uwanka ba za su san me kake aikatawa a ɓoye ba. Amma Allah da ya tashi sai ya saka mala'iku guda biyu waɗanda za su dinga binka. Su kuma waɗannan mala'iku masu ƙima ne, masu daraja ne, ba sa saɓan Allah, masu tsarki ne su. Ya ce duk inda ka shiga su shiga, duk inda ka je su je, duk abin da ka faɗa su rubuta, duk abin da kai su rubuta. Kaga ya fi ka hujja. Duk inda kai kuma suna tare da kai. Harun, waɗannan mala'ikun masu tsarki ne. Don haka shawarar da zan baka, Harun, kada ka sake kai shaye-shaye. Harun, a duk lokacin da ka ɗauki shaye-shaye, kai daidai da taba sigari, Harun, idan ka zuƙa hayaƙin nan, wallahi su kake busawa, domin suna gefenka, suna tare da kai, su kake busawa. Harun, ba sa son saɓan Allah. Su mala'ikun ba sa son zuwa gun saɓan Allah. Harun, idan ka je club, wallahi su ka kai, da su ka je wannan gurin. Harun, idan ka je gun saɓan Allah, Harun, da su ka je wallahi wannan gurin. Harun, idan ka je inda ake saɓawa Allah, su ka kai wannan gurin. Harun, suna rubuta komai, suna ganin komai. Harun, daga lokacin da mutuwa ta kusancin maka, za a sanar da su, za su rabu da kai, za su maka mummunan addu'a in ka sake ka kai su guraren saɓan Allah. Su ce, ya kai bawan Allah, a rayuwar da muka yi da kai, ka kai mu gurin saɓan Allah, ka yi saɓan Allah da mu, ka bubbusa musu hayakin taba da gurare na saɓan Allah, duk anan ka ƙare rayuwarka. Za su maka mummunar addu'a. Harun, idan kai aikin ƙwarai, kana tare da su, ka bauta wa Allah, za su ji daɗi. Ka je gurin kai aikin Allah, kai aikin da Allah yake so, za su ji daɗi. Kuma randa aka sanar da su za ka mutu, idan suka tafi za su ma kyakkyawar addu'a. Harun, ka kiyaye wannan. Don haka Harun, mutum ko da bashi yake binka a yanzu, in ka tuna, yi ƙoƙari ka biya sa, domin wani in ka mutum, in an tambaya wa yake binsa, ba zai iya buɗe baki ya faɗa ba. Harun, in ka sani ka sanar. Wannan shine 'yan nasihar da nake so umma. Allah ya kiyaye, Harun.